Ranar 23 ga wata, idan Allah ya kai mu, akwai gagarumin dambe da za a yi final na mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Wanda za a sarkin dambe. Na farko dai kowa ya sani cewa akwai dokoki, akwai layi, dan da kaga baya yiwa a tara manyan baki su zo su zauna a ce an yi duro. Kuma baya yiwa a ce an zo an naɗa sarkin dambe babu kisa.
Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci mukan lalubo muku dukkan abin da ya shafi wasan damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma ni za ku kasance da ni a wannan rana. Masu kallonmu, yau za mu zaƙulo abin da ya shafi damben sarauta da ake fafatawa a jihar Kano, wanda damben ya zo gargara, wanda ya zo final, wanda za a yi wannan final ne a jihar Kano, gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti. Wanda wannan final na damben sarauta ta haɗa Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda ne na ɓangaren Jamus da Dogon Dogo na ɓangaren Gurmaɗa. To, ga dukkan alamu dai muna jin cewa za a yi wannan damba ne gidan damben jihar Kano wanda ake yi a gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti da ke filin wasa na Ado Bayero Sakwaya. Kamar ana ganin jama'a gidan ba zai iya ɗaukar jama'ar da za su tara zai wannan final zai tara ba, don haka ake tunanin za a ɗauke wannan damba a kai shi wato a kai shi stadium na jihar Kano. To, za mu lalubo Mamman Bashar Ɗanliti mu ji ya wannan damba zai kasance. Sannan bayan wannan za mu lalubo Mamman Bashar Ɗanliti mu ji shin mun ji ya bawa ya sa damben wato abokin aikinmu shine Musubahu Kano YouTube, wanda za a dinga wannan dambe duk shekara. Kamar yadda masu bibiya suka sani, Musubahu Kano dai ya ba da gudunmowa a wannan harka ta dambe. Shi ma za mu tuntuɓi Mamman Bashar Ɗanliti mu ji irin wannan gagarumar nasara da ya samu a wannan damben sarauta da kuma irin wannan gudunmowa da ya bawa wato Musubahu Kano domin wannan dambe da za a dinga yi nasa duk shekara. Muna lalubar Mamman Bashar Ɗanliti kenan domin mu ji ta bakinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallo, mun samu Mamman Bashar Ɗanliti, kuma shine ciyaman na harkar wannan dambe a jihar Kano, wanda a yanzu kamar yadda na gaya muku a gabatarwa, final ta zo ƙarshe, final ta zo gargara, wanda za a yi wannan final ranar 23 ga wannan wata da muke ciki na takwas. Domin mu ji ya wannan wasa zai kasance, mun lalubo Mamman Bashar Ɗanliti domin mu ji daga gare. Sannan kamar yadda na gaya muku, akwai abokin aikinmu Musubahu Kano, wanda yanzu Mamman Bashar Ɗanliti ya sa masa dambe wanda za a dinga yi duk shekara. To, shi ma za mu ji ta bakin Mamman Bashar Ɗanliti game da wannan irin ƙoƙari da yawa abokin aikinmu, kuma haka ake so a ce ana irin wannan wato ɗaukaka sunan mutum ga inda ya ba da gudunmowa. Mamman Bashar Ɗanliti, kamar yadda na faɗa da farko, na yi maka barka da zuwa. Masu kallo su ji su ƙara jin suna.
To alhamdulillah, ranar 23 ga wata, idan Allah ya kai mu, akwai gagarumin dambe da za a yi final na mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Wanda za a sarkin dambe. To kuma bayan wannan damban za mu sa dambe guda shidda. Manya-manyan dambe wanda za a buga shi. Manya-manyan dambe tsakanin ɗan da shi da Autan Mamman. Za mu sa faɗi dambe sosai sosai. Garkocin do ma muna tunanin cewa in ya zo za a sa mashi dambe. Da za a buga a stadium na Sabon Gari.
Haka ne.
Kuma damben nan zai ƙunshi abubuwa daban-daban wanda za a yi wasanni daban-daban. Hatta za a yi kokowa a da sarkin damben nan, sannan za a yi hajjido za a yi a da sarkin dambe. Za a fara wasa tun ƙarfe 2 idan Allah ya kai mu.
Haka ne.
Har zuwa ranar da lokacin za a yi final.
Haka. Mamman Bashar Ɗanliti, abinda muke so duniya ta sani abu biyu ne zuwa uku. Na farko, bara mu ɗauko damben kacokam, kamar yadda yanzu a bayanin ka kace za a kai wannan damba a stadium. Menene yasa za a kai wannan dambe zuwa stadium?
Farko abin da ya sa za a kai stadium, akwai manyan baki, hakimai da za su zo. Kuma ma mamaki, mai martaba sarkin Kano ya dawo, shi ma ya ce in ya dawo daga America zai zo. Kuma wurin da muna tunanin cewa ba zai iya ɗaukar mutanen da za su zo kallon wannan final din ba, saboda akwai manyan mutane a ƙasa da ƙasashen waje wanda za su zo kallon wannan final din.
Haka ne.
To kaga dole ne a nemi wuri mai faɗi inda za a sa rumfuna da kujerori inda mutane za su samu wurin zama. Za ka makwatan mu jihar Katsina da jihar Jigawa da Bauchi da kamar Kaduna da Zaria, Zazzau, to duka waɗansu za su zo kallon final ɗin nan. Har daga Sokoto akwai wanda za su zo. To kaga an fi son kuma kanku 'yan jarida ku samu wurin da za ku sa harkar kayan jarida naku sosai, ku zauna don a bawa mutanen da suke duniya rahoto mai kyau ingantacce.
Haka ne. Mamman Bashir Aliti, wannan dambe ta haɗa Alhassan ne da wato Alhassan na ɓangaren Jamus da kuma Dogon Dogo na ɓangaren Gurmaɗa. Wannan dambe wanne mataki kuka ɗauka? Mun san da yawa dai dambe irin wannan na gasa wanda za a iya cewa kusan shine babban dambe wanda ake duk shekara a jihar Kano, ko in ce ma a Najeriya gaba ɗaya. Ya kuka ɗau mataki wajen point ko kuma ma'ana fita layi kenan, da kuma dai wasu dokoki da kuke sa musamman ga wanda ya shafi alƙalan wasa? Akwai wani dokoki da kuka ɗauka ne kan alƙalan wasa da dai sauran doka ta kan shi ɗan damben kansa?
Na farko dai kowa ya sani cewa akwai dokoki, akwai layi, don da kaga baya yiwa a tara manyan baki su zo su zauna a ce an yi draw. Kuma baya yiwa a ce an zo an naɗa sarkin dambe babu kisa. Eh?
Haka.
To idan Allah ya da za a yi turmi ɗai-ɗai har shida. A juya a je, in an samu point to za a ba da wannan kisa da wannan point ɗin. Idan ko ba a samu point ba, to kuma za a ɗaga wasan nan sai wani kuma lokaci a sake dawowa. Don baya yiwuwa a ce an sa sarkin dambe ba faɗi ba ko ba a samu wani lam'a ba, wanda cewa kaga kamar yanzu ƙwallon kafa, kaga za a sa penalty. Idan aka buga aka buga aka je extra time aka dawo, za a sa penalty. To kaga dole kuma ana cin kofi da penalty. To da haka wannan inda an samu point, to za a yi haƙuri a haka tunda shi ma kisa ne. Kuma na tabbatar da cewa wannan damban ba zai ba da wannan matsala ba, don kowa wanda yake son ya tsaya a yi ne. Kuma wani ba zai iya ɗaukar minti ɗai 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 har shidan nan ba, minti 3 a je hutu a dawo, minti 3 a je hutu a dawo, minti 3. Kuma abin da sa ga muna cewa mun sa damban ya koma stadium, to da kaga dai a duniya gaba ki ɗaya ba wanda ya fi yan arewa kallo. Yanzu suna ganin kamar yanzu tunanin ɗan wasan su ya dai rai zai dawo zai ci abu da su ma ko gurmana suna ganin cewa daman wannan wasan su da dan wasan su ya saba bugi alasa. To kaga wani wanda za a yi zai ɗauki mutane da yawa. Kuma muna cewa daga baya ne ba wani live da za a sa, sai dai yan an tashi a sa, wani kuma yana so ya gani me za a kai a gaban gidansa. Balle wannan da za a yi, sauran wasannin da za a yi irin su koroso, irin su kokowa, irin su jido, ka gane, da za a yi a wannan wurin, da kuma wasanni da za a yi na manyan wasanni kafin a je final ɗin nan. To zai ba da cewa a nemi fili babba wanda za a gudanar da wannan wasan.
Za mu iya cewa abin yana canjawa kenan. Mun ga a shekarun baya, Mamman Bashar Aliti, wannan damba na sarauta ba a ɗaukar nasara da point, dole sai ta faɗi, sai an samu gwani. Za mu iya cewa wannan shekara kamar muka duba damben Alƙanin Bello da Abdulrazak Ebola, ba a yi naɗi ba saboda ba a samu kisa ba, a samu faɗuwa ba, sai point ne aka samu.
Dogo Mai Takwasara. Ba a samu kisa ba. Sai aka samu point aka yi amfani da shi. Kuma tana yi wa ɗin yanzu za mu duba mu gani cewa idan kowa ya ki tashi ya ki tsaya, to za mu iya cewa turmi 12 za a yi. A dole ne wani zai wari tunda ka ga kamar yanzu boxing da ake a duniya, za a ga a turmi ɗaya har 12, wani zai ga zai wari. Ka gane, wani dole zai wari. To dai ba zai ce ba za a yi naɗin sarkin da ba wari ba, kuma an ce da point za a ci, kaga ba za a yi naɗi ba kenan. Sai dai a ba da mota, a ba da kuɗi, babu naɗi. To kuma muna son mu naɗin muke so a tabbatar da an yi naɗin, eh, an wuce wurin.
Kusan za mu iya cewa wannan wasa na dambe yana daga cikin wasanni a yanzu dai wanda zai iya zuwa na biyu a wasanni da duniya take kallo. To musamman dai wannan wasa na damben sarauta wanda ake cewa za a iya cewa shine final, kusan hankalin duniya na kansa. Wanne irin me kuke gaya wa 'yan wasan nan ne ɓangaren nan biyu duka, kudu, Jamus da kuma su Gurmaɗa ɗin? Musamman kafin su shiga wasa, akwai wasu nasihohi da kuke musu wajen karya ka'idan wasa?
To, na farko dai ka san yanzu da ikon Allah dai da tallafin al'umma da tallafin ku baki ɗaya, ya zama cewa duka 'yan damben nan, duk wanda ya zo jihar Kano ma zai tabbatar da cewa fa gari ne na doka, kuma gari ne na dokar dambe, ba za ka yi abin da zai saba wa mutane ba. Sakamakon sauran wajeje dole ne za ka bi doka, kuma daman before wannan za a zauna da su a yi musu seminar kafin ma a je wurin final ɗin. Dole ku 'yan jarida sai kun tsaya, an tsaya an sa abin ɗin abin an yi musu tambayoyi, kowanne yana zaune a mai tambayoyi a ji me zai iya cewa a kai. Idan za a iya samun bakin zaren, in zai wani abu na lalata za a samu bakin zaren, ko za a ga musu kunne, kowa ya san doka a cikin ƙasa.
Haka ne. Kusan duk shekara wannan dambe akwai kyaututtuka da ake bayarwa. Idan ka duba shekarar ta gabata an samu na ɗaya, na biyu, na uku, har zuwa na huɗu ma ya samu kyauta. Bara mu fara da kyauta ta farko. Me wanda ya ci ya lashe wannan kambu na sarauta, me zai samu kafin mu je ga na ɗaya, kafin mu je ga na biyu, uku zuwa huɗu?
To, na farko dai gaskiya na ɗayan na yana da mota Mercedes, yana da kuɗi naira miliyan 2. Yanzu a haka yana da buhun shinkafa guda biyu, kuma da kuma doki da kuma rawani. To, za mu tunanin cewa za mu gane kuma sauran kyaututtuka za su zo, waɗanda masu ra'ayin abun, masu hannu da shi ne ko masu kishin abun. Kaga za muna tunanin cewa za su iya ba da wasu kyaututtuka daban.
Haka ne.
To, na biyu kuma muna da kuɗi, yana da kuɗi naira miliyan 1.5. Na biyu yana da kuɗi naira 500,000. Na uku yana naira kuɗi naira 250,000.
A misali, Mamman Bashir Ɗanliti, kusan za mu iya cewa in ka duba wasanni na duniya za ka ga ana samun sponsor daga kamfanoni ko kuma wasu kafafe kamar ko gwamnatoci haka. Kun baza hajar ku domin samun irin wannan sponsor, ko dai haka za a yi ta zama dai yau ba jiya ba?
To, na farko dai ko da yaushe ka san shi mai ƙaunar abu shi ke ba da tallafi. Amma waɗannan supporters da suke cewa suke ƙaunar wasan, idan dai da gaske ake, ba magana ce ta tsegumi ba, kamata a ce an yi kowa da ɗan wasansa. Yanzu kamar yadda Alhaji Ali Mai Zinare ya ce idan Alhassan ya ci sarkin dambe, to Allah ya da zai mai kyautar da ba ta mai tsammani ba. Sannan kuma aka kuma Alhaji Sani Jama ya ce in dai Gurma da Dogon Dogo sarauta, ya ba shi naira 500,000 ya zuba mai. To kaga kamata ya kamar baban yara shi ma ya yi magana ya ce to idan Alhassan ya ci, shi ba zai faɗi kyautar zai, amma zai ba da kyautar da ba taɓa tsammani ba. To irin wannan ɗin nan abubuwan masu son wasan a tallafa irin wannan wasan. Kaga kamar Kata Forest shi ma ya ce zai ba da gudunmuwarsa idan Allah ya yarda an samu nasara, zai zo ya ba da gudunmuwarsa. To irin waɗannan abubuwan shi yake jawowa a samu alheri a ciki, kuma dan wasan sai san da cewa yana buga wannan club ɗin, idan arewa ne, idan Gurmaɗa ne, za a ba da himma a ciki. Wani kaga yana ɓangaren arewa ko yana ɓangaren Gurmaɗa, kamar yanzu kudu da babu yan wasa, zai iya cewa ni fa so nake in samu sarautar nan, kila zai ce ka ni na koma kudu, saboda in na samu sarauta a kudu akwai manyan masu attajirai masu hali da za su taimaka wa wannan club ɗin, akwai wanda suke ƙaunar club ɗin, za su taimaka masa da kuɗi sosai wanda zai samu kuɗin da bai taɓa tsammani ba. Tunda kaga dai kudu ba taɓa samun sarauta ba, idan yaro ta so ce ba zai samu sarauta, zai ba mamaki kudawa masu son kudu, masu son club ɗin kudu, yau za su yi ƙoƙarin cewa ya za su yi sai su sa wannan yaran don su ƙara jawo wasu ɗan wasan su ƙara shiga. Kuma kaga yanzu kamar yadda ake kamar Nijar, yanzu za a gani cewa idan kana da ƙarfi za ka ce a bari in koma Maraɗi, ko kuma bari in koma Damagaram, ko kuma bari in koma Tawa, ko kuma bari in je Difa. Yau ba su taɓa ci ba, inda na ci takobi a Difa akwai 'yan ƙasa, 'yan gari, mutane suke ƙaunar Difa, za su ba da kyaututtuka fiye da yadda baka tsammani. Kamar Agadas, kaga mutum ba su taɓa ci ba, Lamini Mai Dabba da ya zo ya ci ya samu kyaututtukan da bai taɓa tsammani, kujerun maka, saboda garin bai taɓa ci ba ya fito. Kaga ne Kudu club ne, Gurmaɗa club ne. Wanda yake London ko ba ko Inyamuri ma yana son Gurmaɗa, zaka yana son Gurmaɗa, ko Bature za Gurmaɗa. To kaga wasu da tallafin da idan a ce yau Dogon Dogo ya ci, don Gurmaɗa za su fito, wanda yake ko ina kowa zai tallafa mai, wani mai 5,000 ne, wani ma kujerun maka zai bashi, wani ma kyautar zai mai bai taɓa tsammani, wani ma zai ce ya bashi fili. Kaga zai ci gaba da haɓaka club ɗin, ko mutane za su ƙoƙarin su inganta masa, sannan kuma mutane za su ga kamfanin za su ga cewa a wannan abin ai ya zama kuɗi, ya zama kuɗi, bari mu tallafa mu ma mu samu wasu masu ɗin irin jama'a da za a samu karan da za a samu za su yi ma da sponsor.
Haka ne. Misali, Mamman Bashir ta a kungiyance kun taɓa tunani ku jawo kamfanonin nan ku yi zama da su, ma'ana wayar da kai, ko mu ce seminar, Mun ga kusan za mu iya cewa kamfanin fashion ne kawai da Kuku Bima suka fi kawo irin waɗannan wannan sponsor. Kun taɓa tunanin ku jawo kamfaninnika ku yi samina da su, ma'ana zama kenan, domin ku wayar musu da kai?
To, na farko abin da zaka tambaya, Aliyu Muhammad, a Najeriya kamar yanzu idan ka ce jihar Kano, akwai hukuma mai kula da wannan sponsor din. To amma an ka kula yanzu, wani sponsor ke ma sponsor? Da yakon ka gane ka ba da ai da duk wani kamfani ko menene za a ɗauke masa nauyi, gwamnan jiha da hukumar nan za su ce to muna son ka ɗauki sponsor ɗin wasanni. Yanzu kamar a Turai, kaga ai ba su suke ɗaukar nauyin wasanni ba. Gwamnati ta riga ta ba wa wannan hukumar dama, wani zai ɗauki sponsor ɗin basketball, wani zai ɗauki handball, wani zai ɗauki ƙwallon ƙafa, kowa zai zaɓi abin da yake so. To amma mu a Najeriya ka san shugabannin da suke kula da wannan sponsor ɗin ba bin wannan ƙa'idar suke ba, sun fi son su je su samu kamfani kawai su miƙa musu abin da za su miƙa musu, da bakin su shiru. Amma a ƙa'ida wasanni, wurin motsa wasanni da wurin filayen wasanni, akwai hukuma wadda take tsayawa ta nemi kamfani, tunda 'yan ƙasa ne suke siyan kayan nan. To za a ce to tunda kayan 'yan ƙasa suke siyan, to kai kuma wani irin tallafi za ka ba wa yaran nan da motsa jiki? Eh, kuma yanzu irin Coca Cola, irin su wasu abubuwa, ya kamata a ce kowane inda kana ɗan ƙasa ne kai, kana yara matasa suna shan wannan kayan naka, ya kamata a ce ka ba da wani tallafi a wurin motsa jikin nan, ko ka gyara filin wasa, ko ka gyara wani a Turai fa. Amma mu nan wannan hukumar ta fi son a ba da cin hanci da rashawa kawai, a ba da a ba su shugabannin zai su ɗan abu na sai ga wannan dai kawai shikenan ya ne, ba wai ƴan ƙasa suke nemo wa sponsor ɗin ba. Ko ka dai ka rubuta takardar a banza ne, sai ka ba da ma a banza ne, ba za ka samu wannan. Sannan ka kula ko ƙwallon kafa da take Najeriya, idan ka kula sai ga an gama ƙwallon kafa babu sponsor.
Haka ne.
Eh.
Haka.
To wannan abu ne na gwamnati ita kamata ta duba ta ga cewa a'a, idan yana shan Coca Cola wani ka sha zaka mai illa, amma zai iya motsa jikinsa. Ka gane, idan zaka sha fashin wakila da wani ya sha zai masa abin, amma kana motsa jikinka ba abin da zai maka. To ya kamata a ce sun gyara filayen wasanni, tunda ƴan ƙasa ne suke shan wannan abu na ɗin. To amma kaga san mu dai sai dai mu yi addu'a kawai, Allah ka mana taimako. Kuma yanzu wanda yake ra'ayi zai iya ba da sponsor ɗinsa, zai iya ba da sponsor ɗinsa. Ba mamaki shugabanni na gaba su duba su ga cewa wannan hukuma ya kamata ƴan ƙasa a dinga buɗe musu filayen wasanni suna motsawa, a dinga gyara filayen wasanni suna motsawa, a dinga ba su sponsor suna motsawa. To duk yawancin wasan da kula a Turai za a ga cewa ba wai ɗan wa ba wai mutane ba da suke abin nan ɗinsu, kamfani yake ɗaukar gyaran wani filin wasa. Idan ko kake mata za a buɗe, za a sai muku mata, idan jido kuke za a yi abin nan. Akwai wasan da suka ɗauka wannan nasu da riguna nasu, bugun nasu su bayar da sunan gwamnati.
Haka ne.
Ka gane ko kuma suna tallafawa ƙasa. Amma yanzu kun isa ganin wasannin mu ya mutu, ba wani kamfani da ce ya buɗe ya wani ya gyara filin wasa na jido ko na taekwondo ko na mai, da su ba zai ba ake cewa sai dai matasa su motsa jiki, a motsa jiki. Ko dan bana da kaga ya rage a Najeriya, rashin kuɗin get ticket ɗin da ake dan samu ne ake tallafa wa yaran, kaga suna fitowa suna yin wannan wasan. Idan babu wannan get ticket ɗin, ba wani sponsor da zaka samu ka abu nan. Yanzu kamar yanzu an ce kana ƙaunar wasa, to kai ma ya kamata a ce a matsayin ka ba da sponsor, cewa ai ka zama ciyaman ka ba da sponsor. Ko a mu ƙungiyoyin nan baka kula za ga cewa ba wai ƙoƙarin muke mu gina wannan sana'ar ba, ƙoƙarin muke ya za mu mu samu kuɗi a wannan wurin. Ba ƙoƙarin muke ya za mu mu tallafa wa abin ya zama cewa ya yi hai a duniya, ya ƙara kafa duniya ba. Eh, in ba dai kamar dai zaka akwai ɗan kiraru da suke ƙoƙarin cewa wasan ya ɗaga, ya zama dan kaga da damban ba haka yake ba. Amma da ikon a so a dage a tallafa a kai abin nan har ya kai ya zama international, tunda duk duniya ana kallon damban. Dan yanzu za a ce an rufe damban a Najeriya, za ka kira ai kiraye a duniya, saboda wani ya riga ya kama idan yamma zai kalli damban nan insha Allah.
Haka. To, abu na gaba na ƙarshe kuma shine batun mun ji ka saka wasa na abokin aikinmu Musbahu Kano, mai tashar Musbahu Kano, wanda za a yi dinga yin wannan dambe duk shekara. Me ya ja hankalinka ka saka wannan wasa na wato abokin aikinmu Musbahu Kano?
To na farko abin da za mu tura shi dai Musbahu, ina ganin cewa a cikin harkar al'adun gargajiya ko dambe, to yana daga lamba ɗaya a cikin wannan, sai Mamman Sikifa. Ka gane, wannan yana lamba ɗaya saboda Musbahu tun yana ɗaukar hoto, ni na sha gani a karɓa kyamarar sama a ya fita da gudu, a ce sai ya goge wannan hoton. Tun ana hoto yana ɗauka, zai tura ma zai hoto hoto daga Lagos ya zo da dinga siyarwa wurin sun mun kaila, kamar irin su Musbahu, irin sun mun kaila. Ya kamata a ce an duba, ana dubawa a cikin wannan al'ada, ba wai ko ba su da kuɗi, sun ba da gudunmuwa da yawa a cikin wannan, bai kamata ana mantawa da su ba. Kamata a ce ana tunawa da su da sun yi ƙoƙari sun samo wa yara matasa abin aikin yi, sun tallafa da gumunsu.
Da kuɗin su da wahalar su. To kaga idan ana tunawa da wanda ya yi, to nan gaba za ga cewa mutane sun ba da gudunmuwa sosai 100%. Amma idan ba a tunawa da waɗanda suka yi, to kaga wannan abu ne da bai ba. To in Allah ya da duk watan August idan Allah ya kai mu za a yi competition na Musbahu. Shi ma kamar mun suke ba, shi ma za mu duba magana cewa a da tallafin ku da kuma shi ne ciyaman din za shi ma a samu wani lokaci a sa competition ɗinsa, ya zama da cewa ana yin wani abu. To kaga kuma matasa da kuke tasowa za ku yi haɓɓata da cewa bari mu tsaya mu jajirce da wannan abin, dan mun san da cewa an san ana tunanin da abin da muka yi. Kamar yanzu a gwamnati ne za ga an sa ai titi, an sa kaza, sunan wane an sa
Kamar irin su Ahmadu Bello University, irin su
Yawa, idan aka samu ci gaba, aka samu abubuwa, kamata a ce a jihar Kano an yi wata stadium musamman wanda za a ce wannan sunanta Musbahu Kano, a irin tallafin da yi, irin abubuwan da yi.
Haka ne.
Kamar yanzu ni yanzu Bashir Muhammad Dalliti, idan ana magana cewa in dai za a yi adalci za a duba ce a to ai kaga ai jiya ma Bashir Dalliti ya kawo gudunmuwa. To kai ma idan ka duba wanda yake kawo gudunmuwa ba ka nuna ya kawo gudunmuwa ba, to kai ma an zo gare ka za a binne ka.
Haka ne. To Mamman Bashir Aliti, muna godiya da wannan lokaci da kawo mu, sai dai ban san kila kana da wani abu da zaka faɗa ba cikin minti 1 wanda ban tambaye ka ba.
Eh, to ni dai abin da zan faɗa ɗaya, mai mutane da suke yan wasan su kuma su yi musu addu'a, bayan wannan kuma su ba su sponsor. Sponsor me wannan? Ka ce ka ba wa ɗan wasa ₦10,000 naka, ko ka ba wa nan ₦100,000, 50,000 naka, ko ka ba 200,000, ko ka ba miliyan ma ɗan wasan ka da suna kana ƙaunar shi. Ba kana ƙaunar shi ba kuma baka ba shi tallafin da zai ci ba. Bai kamata a ce yan dambe suna za mu sarautar dambe ko suna cin wani abu ba su zo kuma suna maula ba. Suna yawo suna maula. Ya kamata a ce ana tallafa musu. In dai kana ƙaunar mutum, ba zuwa za ka yi akan shi ba, ko ka tsaye gumi akan shi, ko kuma ka ce an mai kaza ba. A'a, ba shi abin da zai ci abinci sha, shi ma ya riƙe wani abu zai da daɗi. Gobe na baya zai iya tallafawa, shi ma zai ce a ai wani ana samu a cikin wannan abin da bari ni ma fito wani dage, kila ba mamaki ni ma arziki na wurin. Shi ne abin da zan faɗa wa 'yan ƙasa.
To Mamman Bashir Aliti, muna godiya, sai dai nan gaba za mu ɗan lalubo ka game da ƙorafe-ƙorafe shi ma da mutane suke yawan yi game da tsofaffin 'yan dambe wanda suka shuɗe. Wani a wata tattauna za mu tattauna kan wannan batu, Mamman Bashir Aliti.
To kaga ai shi ne yasa kake ganin kamar tsofaffin 'yan dambe da suka shuɗe, na farko abin da yasa idan babu arziki a cikin harkar, idan mutum zai zama sarkin dambe ko zai ci mota ba zai ci wani competition ba, zai samu kuɗin da zai kai shi ya gina gida ba, ya aure ba, ko ya tallafa kan shi ba. Dole ne idan ya kare zai koma bara. Idan ya kare zai koma maula. Idan ya kare wani za ga shi na dilanci. Eh, za ga shi na yin SP, yana da kayan yanzu, ko kuma ya koma bara. Irin waɗannan abubuwan 'yan ƙasa bai kamata a ce kuma wasu na kana ƙaunar abin kenan, sai ga waɗansu sun tare akan abin da cewa a'a kawai dan dambe ai an yi ma da kaza, ba za a bashi hutu, ko ba za a yi kaza, ko ba za a yi kaza. Irin waɗannan abubuwan ba shi ba ne ba. Idan ka ƙauna abin ka tallafa, idan baka iyawa to ka sa wanda zai tallafa ya tallafa, idan baka iya kai mai addu'a.
Haka ne.
Allah ba shi nasara, eh.
Haka ne.
Dan ya kai ci gaban da ya kamata a ce dan wasa yayi, in ya yi irin waɗannan abin ya dan samu abin da zai ya aure ko ya yi wani abu na dan kuma ƙungiyoyin dambe sai mu tsaya dinga dubawa, mu dinga dubawa, ai ba kanmu kaɗai za mu dinga so ba. Ya kamata a ce yadda muka ji daɗi mu ma yaran nan su ma su ji daɗi. Ya suke da aure ba da ya kamata su yi aure, yadda suke da gida da za su kwanta, mu ma su ma ya kamata yadda suke da gida su kwanta, su ma ya kamata a ce suna da gida da za su kwanta.
Haka ne.
Bai kamata a ce ana barin su kara zube ba, ba a musu tallafi. Sai ga mutum yanzu mutum yana da gidansa, ya je yana da iyalinsa, to kaga in ya dan ya kare zai je kama sana'a, kila kuma arzikin shi a kawai sai ga shi ma wata rana ya zo ya tallafa wa damban, ya ce dace na taɓa yin damban nan, ni ma na taimaka wannan.
Haka ne.
Insha Allah.
To muna godiya, Mamman Bashir Aliti.
Kuma cikin wannan ƙananan yara da suke shigowa dambe, ya kamata a dinga tallafa musu akan su koma makaranta su je su yi karatu. Tunda suna ƙauna kamar su je su yi karatu. Idan suka yi karatu ba mamaki don arzikin su yake. Sannan ko wannan shaye-shayen da suke fitowa suna yi, wannan shaye-shayen ya kamata mu tsaya tsayin daka mu dakale shi a bar wannan tashar. Domin kula Najeriya ba wani wanda ke tsayawa ya dage kamar akan shaye-shaye nan. Before mu jihar Kano muna ƙoƙari insha Allah mu hana wannan abubuwan. Don ko yanzu ga mutum yayi abin da bai kamata ba na shaye-shaye, za mu dakale ta abin da kan. Saboda ba a yi shaye-shaye shugabanci, ba a yi shaye-shaye a zama shugaba, ko kuma a yi a riƙe addini, ko a nemi kuɗi.
Haka. To muna
Yawancin kuma yan ban wani shaye-shaye ne ya riƙe sawa. Za ka iya ba da wani za ka su ma ka ce bari in sayar da ɗari da kwabo wasu samu.
Haka ne. To muna godiya, Mamman Bashir Aliti.
To ina maka fatan alkhairi, Aliyu Muhammad.
Assalamu alaikum. To masu kallo, kamar yadda kuka ji kenan, Mamman Bashir Aliti ne muka tattauna da shi a wannan shiri namu.
A wannan tattaunawa wanda kamar yadda na gaya muku a farko, wannan dambe na sarauta ranar 23 ne ga wannan wata da muke ciki, a wato wata na 8, kuma wanda za a yi wannan dambe, kun ji wanda Mamman Bashir Ali ya faɗa, za a yi wannan dambe a jihar Kano, a wato filin wasa, wato babban filin wasa na jihar Kano, wato stadium kenan, wanda a nan ne za a yi wannan wasa saboda yanayin cunkoson mutane, inda wannan fili zai isa kowa da kowa. To masu kallo, muna godiya da irin gudunmawa da Mamman Bashir Ali ya ba mu. Idan kuma wani lokaci ya sake ba mu, za ya ƙara ba mu dama, za mu sake lalubo shi. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bi salam.